Haɗawa dillalin zawarawa. Wayo.
Hajiya Zinatu, Zinatu.
Angona, ina ji da kai wallahi.
Kai, wallahi ni ma ina ji da ke.
Gaskiya kam.
Kin san lokacin da muke ta magana auren nan ban yadda za ki aure ni ba.
Dan Allah.
To ranar ɗaurin aure ma da wakilai na suka je da kayan ɗaurin auren. Ai hankali na bai kwanta ba sai da na ji an ce an ɗaura auren Zinatu da Alamanin, sannan hankali na ya kwanta.
To ai in gaya maka ko, mu gidanmu ba ƙananan mutane ba ne. Wallahi manyan mutane ne, duk abin da aka ce za a yi, to fa sai an yi shi.
A aini na ga alama.
Kuma tumbana ina son ka, kaga ko aure ai ya tabbata.
Allah mai juyi. Ai kafin wato mu haɗu da ke, akwai wata mai kama da kututture. Inda kika san akwatin zango da laku-laku ya kai ni gurinta. Wai, ni ba zan auri kamus ba. Wai, ya za ka kawo min wani ƙarfan fana, wani mai ƙirji kamar fankon ashana.
Wai take ce ma?
Eh, ita kuma ga ta kama a daka.
Lalle gaskiya. Bata san sirrin abun ba ne. Ai lokacin ba mu haɗu ba ne.
A ba ta sani.
Inda lokacin mun haɗu ai bata isa ta yi ma haka ba.
Gaskiya. Lahi Allah.
Ƙyale ta kawai mai gida.
To, ai yanzu abin da za a yi.
Eh.
Bari in je in ɗan samo miki tsire.
Wai tsire za ka so mani? To ni dai ban son ka takura wa kanka. Kawai ka yi abin da Allah ya hore maka. Kar ka takura da yawa.
Kar ki damu.
To ni dai kar ka daɗe fa, ka dawo da wuri.
A ai ba zan daɗe ba. Ai yanzu yanzu nan zan fita, zan je in yi wa liman godiya. Sannan in biyo ta wajen hadimu mai tsire.
Eh.
Hadimi mai tsire na nan kusa da wajen hamu inda tukubarsa take.
Eh. Eh.
To nan zan je. Ai yanzu yanzu.
To Allah ya maido ka lafiya.
Amin. Malam Dauda.
Ina nan ina jiran ka, ban tashi daga nan sai ka dawo.
Allahu akbar. Ai Allah da ni ma yanzu yanzu nan zaki gani.
To Allah ya maido ka lafiya.
Kai, ina ya zai ba wannan kaya a gida shi kaɗai.
Na ji da angona wallahi. Allah ya maido shi lafiya. Bari in shiga ɗaki ka yi.
Dillalin zawarawa.
Alhaji Isiya, ya gida, ya aiki?
Mai dalili, mai dalili. Eh, mai dalilin aure.
Wato kaga a rayuwa shi yasa aka ce duk wanda ya san makwancinka ya gama da kai.
Aha, ai a hannu nake ne.
Kuma ba ƙaramin sa'a ka taka ba. Eh, ba ƙaramin sa'a ka taka ba.
Kar ka manta ba, tun muna ƙazana muke sata mangoro. A kurin faɗa ruwa.
Kware kuma.
To kuma
Hannun hali ya fi sanin kama.
mai dalili.
Na'am, Alhaji Saka.
A matsa nake, a hannu nake, matar aure nake nema, ba zaura da mai gwaɗi gwaɗi. Eh, haka nake so dai.
Ka san inda ka zo nan an riga an gama. Ina da su kaloli daban-daban. Dan in ni ne zan ce maka to kala kaza ce, amma kuma da aka ce mai ɗaki sassan da ruwa yake masa zuba. Hannayenka a nan suna nan bila adadin.
A bani in duba. A bani in duba.
Ai da ni ne sai in ce maka to kala kaza ne, amma kai ɗin ka duba.
A'a, tsarin duba in samu mai ɗan nama nama.
A da amma ai haka miss ake yi.
Eh.
In aka sami biredi
Yawwa. Masha Allah. Masha Allah. Wannan haka take a zahiri ma?
a haka ma ni gani nake kamar ta mun.
Allah mai dalili.
A'a, lokacin da ta zo ta kawo min wannan hoton, a yanda take ma a zahiri ta fi kyau fiye da nan.
Irin hannu na ce irin yadda mamu duma duma.
Ai sai sa
Ita ba katuwa can ba, kuma ita ba mara nama iri na ba.
mai sauƙi fidda wando ta ka an gama.
Mai dalili tana ina?
Wannan nan a gidan babanta.
A bari ya huce.
Shi ke kawo rabon wani.
Da zafi zafi.
Ake dukan ƙarfe.
To baya ba ta kaɗan. Mu je kaɗan da wannan baro Allah da wuri kada wani ya je hub da ita.
To yanzu ni dai in dai na san za ka yi min abin da nake so, za ka ɗan sakar min.
A la.
Wani ne da yanzu zan kai shi kuma wajen wata. To kaga da sai in fasa zuwan nasa sai mu je wajen naka.
Mai dalili ranar banza ma turuwa ta zido.
Tun da eh?
Balle ranar bikin ita.
Haka ne. Haka ne.
Haka kawai mana maka alheri, balle kuma ka ka mai sanar arziki.
Haka ne. Haka ne. Ni kuma ba na manta alheri wallahi.
A to kuma kaga ina na mu bi nan ko nan ko nan.
Ai ni ina ba na manta alheri. Nan take, nan take.
A'a to kuma
Dillalin zawarawa. Da ka gan shi ka gano zawarawa. Dillalin zawarawa. To kuna.
To Allah ya kawo mu kuma gashi Allah ya sa dai kamar yadda kika dame ni shiru shiru har yanzu ke dai ban kawo miki wanda zuciyarki yake so ba. To kuma ya ga hotonki tun daga lokacin da ya ga hotonki ya ce ya ji ya gani yana son ki.
ƙware kuwa.
Ba dai zan ari bakin sa in ci masa albasa da yawa ba. Gashi gashi.
Ai ƙware kuwa.
Ita ce.
A'a da Allah ka bari da Allah. Kai ni ba ka zo ɗaya kyau abu. Ai tun da na kalli ta hoton na mata karnan kulurla na ƙare mata kallo.
In na fahimce ka Allah ya sa kai mai tsata ne in ji malam Bahaushe.
Ah habba habba malam. Ai irin hannu ce wannan.
To gashi na kawo shi kuma ni na san halinsa, na san Halinsa na arziki ba wanda ban sani ba, har gidansa da tushensa yana da asali, an babban gida ne.
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa na so in ce in kawo miki ki gashi gashi, Allah ya sa zaman ki a ƙasa ya zo ƙarshe.
Ƙwarai Ya in masha Allah ya zama ƙarshe.
Yawwa.
Ai ya zo ƙarshe ma. Ki gode wa Allah. Wallahi zaman gida ƙare. Ki gode wa Allah.
Don wannan kula mun sha haɗuwa da shi a tukuban mai nama.
La ilaha illallah.
Wajen kaji. Ba inda ba mu haɗuwa da wannan.
Kai jama'a.
To in dai har ko irin wannan riƙon da yake yi wa tsohuwar matarsa da suka rabu zai miki. Baiwa Allah nan da wani lokaci sai na rinka cewa ke ce, kina cewa ni ce mana.
Ai ta yi asara. Ta yi asara. To kai ma ka jira ne, bari in na zo zamu je madalla.
Zan bar ku daidaita. Za a tafi da ni madalla.
Eh, ka jira. A'a ha, kai ma yau kaji guda huɗu aka shiga da su gida.
To na gode, yau zan fara wa kai na ƙeta.
Eh.
Don yanzu da wata azababbiyar yunwa nake ji.
A kanka ci komai.
Amma na fasa, na san in na ci wancan sai dai ita tsirar ruwa.
Kar ka ci. Eh. Amma ka dan samu wani abu ka dan saka ka rage mata ƙarfi, zan ji ma'ana. Eh to shi gaskiya saboda akwai akwai sirri.
Mutumi na ku tattauna. Ina da sane sa.
Sannu.
Ku fahimci juna.
Ai kwana biyu na ganin ina ci mafarkin na cikin lambu. Sai ya mafarkin na cikin lambu a cikin fulawa ni kaɗai saran gaji, ashe ke ce a hanya. La hawla fi sha'atin lahi. Wannan duk ke ce. Amma dai tsohon mijinki asiri aka masa ko ya sake ki. Ba yadda za a yi da namiji mai hankali mai natsuwa ya saki wannan irin wannan kaya ya sake kai zai wuya. To yanzu abin da nake so da ke, ni na gani ina so. Kuma inda kin ga ke ba bazaura ce da aka sako ki da ciki ba, balle a ce a jira sai kin haihu. Kuma ba sako ki da jariri ba, balle a ce a jira sai kin yaye. To abin da nake so da ke shaf shaf za a yi. Ba dan ma lokaci ya ƙure ba da santa miki a yi yau. To amma ba ta ɓaci ba, Allah ya kai mu gobe. Yanzu na tafi zan je in gaya wa wakilai na, ke ma ki gaya wa magabatanki zuwa gobe in Allah ya kai mu a za ɗaura aure.
Amma nake gani gobe bai yi wuri ba.
Ha ha. Ai ki kwantar da hankali, kin ga da cinki da shanki da ciyarwa ki, tufafin ki, lafiyar ki, komai yana wuya ta yara ta kaina. Eh, in dai wannan ne kake damu, ai ina ganin kwa irin ki na sanin irin hannun ki ne, kuma ke ma irin hannun na ce. Eh, kakki damu, kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki, ina zuwa. Bari in ba ki ɗan taɓin gishiri. Riƙe nan. Eh, a'a, karɓi karɓi. Eh, ai karɓi karɓi. Eh, karɓi. Kakki damu.
To insha Allahu ni dai ta wurina babu wani problem in dai har za ka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora a kan namiji na aure, ba ni da wata matsala in dai har za ka bani kulawa.
Sai ki dai gaya musu. Eh, kuma duk abin da ake buƙata na abin da za a saya ki rubuta, da na zo da daddare zan dawo an jima. Kawai ki miƙa min takarda an gama. Eh, jaki. Eh, saboda na ga layin naku akwai matasa, jaki. Kar in shige waya ya kato ki. Sai an jima. Sai an jima. Sai an jima fa. Kai, Allah mai iko. Idan Allah ya tashi maka gata sai maka canza mafi alkhairi. Wallahi tallahi ka ganta dai irin wanda nake so, ɗan duma duma. Eh, ɗan duma duma wallahi irin ta nake nema dama. Ina zuwa. Bari in je tukuban nan in samu irin bakararriyar zabuwan nan in fara samu ta tukunna.
Dillalin zawarawa.
Ina kwana?
Lafiya lau, ya gida?
Ya gida, lafiya.
Madalla, wajen mai gidan naki?
Duk lafiya ƙalau.
To madalla, lafiyar su lau?
Lafiya
To madalla. Gashi kin zo kuma mahaifin naki bai daɗe da fita ba.
ƙalau. To ai dama zuwa ne in gaishe ki kuma in ɗan nemi wata alfarma a wajen ki.
To Allah sa lafiya.
Lafiya ƙalau. Dama na zo ne dai in ɗan ce miki da an ɗan ci gaba da kula da mahaifin nan nawa, kin san yanayin tsofaffi sai a hankali.
A'a, kar ki damu. Ai duk wanda ya mutunta uban wani, tamkar nasa ya mutunta. Bare shi a matsayin shi na mijina. Kar ki damu. Ai Allah shi ya ce in mutunta mijina. Kuma dole zan yi ƙoƙarin kyautata mashi da girmama shi da kula da shi insha Allah. Kar ki damu.
Na gode, to godiya nake. To ga wannan ki riƙe a hannunki.
Wannan fa na meye? A'a. Na meye zaki bani?
A ki karɓa mana ki ansa. Ya ɗan dinga riƙewa a hannu.
To na gode.
To zan koma ni.
To zaki koma?
Eh.
Na gode.
To a gaishe shi in ya zo.
Na gode sosai. To ki gaida gida. Ki gaida mai gidan naki.
To gida ya ji. Gida ya ji.
Eh, na gode sosai. Kaga baiwar Allah na hada wasu kuɗaɗe ko? To na gode, Allah saka.
Yawwa, na ce ni zan zo in fita. Yanzu lissafin da muka yi da ke da ragowar lissafi da daidai abin da za a yi, bari in baki kuɗi wadatattu. Yawwa, saboda Ita harkar rayuwa da kike kallanta, riƙe wannan. Da abin da za a yi sai ki ana.
A ci gaba da zaruwa mana.
A'a, na gama ɗauko da abin da zan ɗauko. Wannan ki jalabta da abin da za ki yi dabara, ki hikima, ki yi ɗan dabaru, kuma ki koyi tausayi. Saboda duk matar da take aure ba ta da tausayin miji, to za ta iya karya shi.
Yanzu nan 500 ɗin me za ta yi?
Wannan?
Haka ga kana da mai a ajiye, kana da magi, kana da komai, amma wannan ba zai sa sai kayan miya, tsadar kayan miya na yanzu ba.
Wannan gaskiya ne.
Da haka ke magana a yi maka shinkafa da miya.
To shi ne ke ba kya ganewa. Ni na so ki gane cewar da za ki kin yi miya, amma har yanzu biki iya dabara ba. Dole tun da kin iya girki sai kin koyi dabara da hikima. Kuma a sa min nama.
A wannan ɗin.
Da ina son nama.
A wannan ɗin.
Ki jalabta, ki hikima, ki dabara.
Wadatar nan dai Ubangiji Allah ya hore. Amma a ɗau.
Kaga na uwale masu zabbi. Kaga na uwale, in dai zabbi ne da kwale, kai kadai ne a kasuwan nan. Kaga na uwale masu zabbi. Kana ji ko? Abin da za mu yi da kai na uwale.
Shinkafa da miya ko?
Da baka zo wallahi da na addabe ka da kira.
Me wani abun addaba? Ni fa a sona ban ki a ce in na zo ƙofar gidan nan, saboda kawai karki ce na addabe ki da zuwa kullum kullum ɗin nan, na dan ba da kafa in baki iska, saboda ba na son in fiye zuwa in yi kamar na takura ki. Amma tunda Allah ya sa mun fara fahimtar juna, alhamdulillah, ai ina kan hanya. A wani hanzari ba gudu ba, wallahi yau tun da ni sallar asuba wayewar gari nake jin annishuwa, nake jin daɗi, nake ga ina fara na tabbatar akwai wani alkhairi da yake so ya kusance ni.
Eh mana.
Na me yake faruwa ne?
Zan gaya maka.
A ki gaya min mana.
To dan babanmu ne ya ce in gaya maka ka turo.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Dama wannan ranar muke ta addu'a kuma Allah ya kawo mu ranar da ranmu da lafiyar mu. Na ji daɗin wannan al'amarin. A kin ga ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Takanas zan je zan yi bayani gobe in Allah ya kai mu za a zo za a yi magana a wuce gurin. Yanzu akwai wani ɗan abubuwa da baki saya ba, akwai wani ɗan buƙata da yake da shi, in akwai ki gaya min.
Bana buƙatan komai, ba sai ka wahalar da kanka ba. Shikenan.
Yawwa.
Ba matsala.
Na ji daɗin wannan al'amarin. Ki shiga gida.
To shikenan.
Yawwa, wannan abin da daidai ruwa daidai gari za a yi, ba wani maganan ƙarya ko?
To. Sai mun yi waya?
Yawwa.
To shikenan.
Babu damuwa.
Na gode.
Yawwa. A gaida mutanen gidan.
Za su ji.
Ai na ji daɗi. Allah ya haɗa ni da mace ta kirki. Gashi ba da takura ba da ce sai an yi akwati biyar shida. Ta nuna duk abin da Allah ya hore min in kawo. To, haka ake so. Ai zaman lafiya shine yau da gobe shine rayuwa. Ba ma a tsaya na ta wani abun nan ba.
Dillalin zawara. To kuna ta ina ne ku dai zawara? Dillalin zawara. To ku zo ga ku
Amar Zubaida! Zubaida! Fito da Allah. Na dawo, Allah dawo da ni.
Sannu da zuwa.
Yawwa amarya Zubaida. Nace zubo min girkin nan ka min falo.
To ai
Akwai wani cokali ƙato mai kamar luda ya tsoro ma kai, zubo min girkin ka min falo.
To ai ban dafa abincin ba. 500 ɗin nan na juya ta, na lissafa ta, na yi dalla-dalla da ita, ta ƙi kaiwa.
Amman yau na tabbatar da cewar baki da imani, baki da tausayi.
Na kira.
Yanzu ke na kawo na haka na tsaya na yi yunkuri na ebo kuɗin na baki. In gaya miki ga abin da nake so ki cuce ni. To na gane cewar baki da imani, baki da tausayi, zaki iya ɗora gurgu kaya.
Shinkafa fa da miya ka ce har da nama a 500. Kuma na kira wayarka ta ƙi shiga.
Ƙarya kike, biki kirawo ni ba. Abin da nake so in gaya miki, in dai zan ce ga abin da nake so a gidana ba za a yi min ba, ni ba za a bi umarni na ba, to ba za a zauna a gidana ba. Saboda haka je ki gida.
Eh?
Wannan kawai shine magana.
Darkata kayana.
Sai abin da hali, wallahi tallahi sai kin bar gidan nan.
Akan wannan laifin da bai taka kara ya karya ba?
Ke wannan ne bai taka kara ya karya ba? Wannan da ita taka karan ma da ya karya sai da ya balla. Sai da ya balla shi kal. Ke baki da tausayi wallahi, domin na gane cewar za ki iya ɗora gurgu kaya, baki da tsoron Allah.
Kai yanzu irin adalcin da za ka yi min kenan? Kai yanzu hakan da kai ka kyauta? 500 ka bani ka ce ma shinkafa da miya har da nama.
Zan 500 biki san darajar ta ba. 500 idan Allah ya mata albarka sai ta dankara supermarket 500. Nama zuku-zuku, raina ne ma ya ɓaci da ban ji naman ba. Zan shiga falo.
Kuma kada ki kuskura na fito in same ki a gidan nan, na gaya miki. Ka Allah, Allah, Allah ka shiga tsakanina da matar da ba ta da tausayi.
Gaskiya baka da adalci.
Ina makullai na
Wallahi baka da adalci. Wannan
Ina na samu? Ke! Ke!
Ba ni hulan nan.
Gashi.
Yawwa. Masha Allah.
Tare da ka ƙara kyau kuwa.
A haba. Ai ban ma yi kyau ba, ban ma san ina da kyau ba da na yi aure.
Allah.
Ya kamata tunda aka yi bikin nan jama'ar da suka zo suka taya mu hidima aka yi harkar arziki in fitan musu ban gajiya in musu godiya da Allah ya saka da alkhairi. Ko ba haka ba ne?
To, dan Allah in ka je kar ka zauna a majalisa. Ka da wuri.
Haba amarya. Dama can da bani da aure ina tuzuru. Ban tsaya na bata lokaci a waje ba bare yanzu ina da nauyi ya hau kaina na zama babban mutum. Ki kwantar da hankalinki. Ki bani minti 30 kacal in Allah yadda zan je zan yi wa mutane godiya in dawo. Sannan bugu da ƙari me kike buƙata in taho miki da shi?
Bana son komai.
Ko aka miki kaza?
Ta jiya ma ga ta ba mu gama ci ba me.
Ayya amarya, na ce ai gashin hannu. An kawo miki gashin inji. Kina ci kina rukukus rukukus ba za ma ki san lokacin da kika tauna kashin ba. A kawo miki zabuwa to gashin inji.
Bar shi kawai.
Ba abin da za a kawo. Ba kya buƙatar komai.
Ni dai burina ka je lafiya ka dawo lafiya.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya miki albarka. Da a ce duk mace tana yin mijinta haka me zai sa mutum ya sha'awar ya fita titi ya ga wacce zai aure kawo.
Kar ka fasa min kai.
Haba.
Mu je in raka ka.
A'a, ba na son baki wala. Ki koma cikin gida ki alola ki na fulful ki cigaba da addu'a. Allah ya buɗa wa mijinki, Allah ya hore wanda bai da shi.
To shi Ka dawo lafiya.
Ke kuma Allah ya miki albarka. Allah ya sa. Yawa.
To ku daina zama na gida ku yi zaman aure. Dandalin zawarawa. To ku daina zaman kashe wando ku zawarawa.
Hello? Hello, Aunty Zee. Kai Aunty Zee, ina cikin wani hali. Kin ga mutumin nan tun da ya fice tun safe bai dawo ba, babu abinci babu kuɗin cefane haka ya fita na bani tun ɗazu ciki na yake ƙugi. Kai Aunty Zee. Allah dai ya fidda aya a rogo wannan aure dai wannan aure ina ganin ta kaina ne kam. To Aunty Zee, ai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Gashi nan ya da zan kira ki anjima. Shigo zan kira ki anjima.
Alhamdulillah.
Yanzu fi sabilillahi mai gida wannan adalci ne. Ruwa kake sha ma kana gyatsa tun da ka fice tun safe daga gidan nan ka banni babu abinci ba kuɗin cefane, yanzu wannan adalci ne? Ka je ka yi ɗak da cikinka ka zo kana shan ruwa kana gyatsa?
To me abun sa ido a ruwa? Yanzu kai tunda na fita ba za ki inda ba dabara ki ci abinci ba? Ba ki ci komai ba ki gani bi?
Dabara? Ta yaya zan yi dabarar? Yanzu inda adalci ruwan da ka shigo da shi ma guda biyu za ka siyo na ɗaya naka ɗaya. Amma ka shigo kana ta gyatsa sannan ni kai tunanin ma a wanne halin nake ciki ko a jikinka.
Kin ga kakki mai sharri ba wani nag da na yi tsire na ɗinka shida na samu na ci nake kora ruwa.
Tsire to ina nawa tsiren yake fi sabilillahi wannan adalci ne?
To ai ke ki gode Allah. Ai ke kulba ce. Ko ruwa kika sha sai kin ji kina kumbura.
Ka ji tsoron Allah.
Kin ga fa irin nake ta mata kalle ni ba nama. Ke ga ki haka.
Ka ji tsoron Allah.
Ko ina cikin
Wannan abin da kake yi ba adalci ba ne, ka ji tsoron Allah. Tun auren namu ba inda ya je ka fara min irin wannan abubuwa.
Kin ga abin da nake so da ke, kar ki daga muri a makota su ji ko wani abu. Ni zan fara sama ni kwanciya da kowa ya zo ki ce masa bacci nake yi. Kin ji ko?
Bacci kake baka ta nima ciki na tun ɗazu yake ƙugi yana min.
Hajin Allah kenan. Ainihin nan na ga kiran Alhaji Sabitu to na san da walaki. Salamu alaikum. Daga wancan alhajin ya kira ni, sai ka ji wancan alhajin ya kira ni, sai ka ji wata hajiyar ta kira wani. Kai kai. Allah ka daɗa buɗa mana da alfarma annabi da alkur'ani. Allah ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajin Allah, hajin Allah. Alhajin Allah, alhajin
Wa yake kwanta min sallama?
Alhaji, da dalilin aure.
A kai.
Alhaji lakula kume dalilin aure.
Allah ya taimake.
Kai ne lakula kume dalilin aure.
Wannan haka ne gaskiya.
Yaya gari?
Allah alhamdulillah.
Ni ne ina zaune in doka ma.
Alhamdulillah.
Abin da ya sa na doka ma, buƙatar ka ce ta taso.
Eh. Allah sarki.
So nake ka sama min mace ta aure. Tsaleliya fara kyakkyawa mai murmushi, wacce koranta ne a ɓace in na kalle ta zanga kamar dariya take.
An gama Alhaji.
Yawwa. Ta dami a kana.
Ina da su. Ina da su. Alhaji ai mu addu'a muke abin da zai kawo mana babu kada Allah ya haɗa mana.
Ka bani zaɓa darji. Kada Allah ya haɗa mu da babu.
Duba.
Ka bani zaɓa darji.
Duba nan duk su ne.
Fara kyakkyawa za ka bani.
Nan haka layin sauta ga wawa ne.
Eh.
Nan kuma layin sakin wawa.
Ina son sauta gaba ba sai dai ina tsoron zuwa kotu. Ka san wawa sai ya zo yi maka wauta.
Haka ne ya ce ma bai saki ba.
Eh. Amma ban da haka ina son sauta ga wawa.
To kawai ka kawo.
Ka san wawa yanzu sai ya maka wauta.
Haka ne. Sai
Yau wato ga wata kyakkyawa fara nan.
wannan ta yi ma? To wannan ko Wannan aka ce rashin sani ya fi dare duhu.
Wannan ta yi. Ya mun wannan ko nawa ne ina ciki.
Ka'ida ce tana ƙasa kuma jira take.
Yawwa. Yanzu ya kake ganin zami?
Yanda za mu yi ni duk lokacin da ka shiga sai in kai ka. Ai na ƴan nan kusa ce.
To ai baka sani ba.
Ƴar gidan Alhaji Ma'aru ne.
Alhaji Maru namu?
Ƙwarai kuwa.
Ka ga dakan daka shi ka daka kenan.
Ƴarsa ce.
Yanzu abin da zami.
Ai kawai yanzu ni in a yanzu a shirye kake ma ɗaukar ka zan yi ma.
Kai kawai ni ba buri da sanyin jiki.
Allah ko?
Allah ni a shirye nake.
Mu tafi.
Eh kawai mu je mu je.
To mutan gida kuma fa.
A'a ka rabu da su mu je da Allah.
Allah ko?
Ka san mata.
Oke, ai ka ce mun ku rabu da gida ko?
Ashe ka gane. Ai ba ji nake baka gane ba.
Ba ka san Ashe ba ka san makota.
Ba na son makauta su.
To a rufe.
Na ba sai na abin nan.
A rufe gida, a rufe.
Ka su gane gauran banza ne.
Mai aure ya saki dole a ce mai ɗan akuya. Mai aure.
Ah, wallahi na tafi da na je na gama lissafin me ma ya kamata in siyo. Duk lissafi na ya ƙare. Kin san ni ma abocin gurasa ne. Kawai gurasa ne ta burge ni, ba abin da nake so in ci da rana sama da gurasa. Shine na siyo ta na kawo dan a yi min ban da shi. Allah.
Ba ni nan ka gani, ai na ma fi ka cin gurasa.
A'a.
Riƙe kofin.
To na riƙe.
A'a, ai ba zan yi wasa da wannan ba.
Dan in dai da gurasa za a yi min ban da shi zan iya kwana 30 ina ci. Ba za ta gundure ni ba.
To shikenan ba matsala.
Yawwa da Allah a yi a tsaya a ƙayata shi. A yi wadda zan ci na yi santi.
Ba matsala.
Kar kuma ki ji na ce sai na yi santi ki kama min dariya. Yanzu dai ba wannan ba. Ba wani abu da yake buƙata wadda za a kawo wadda za ki har haɗa ki ƙara na kayan haɗi wanda babu sai ki gaya min.
Ba komai. Dan ina da komai da aka kawo ni da shi.
Allah ya ƙara annabi daraja. Da daban da aure a wuni nawa nake ci a cikin ciki na, amma yanzu ɗan abu ƙalilan da na saya na kawo sai na ce da na bari a ce ai na jiya ma bai ƙare ba. Aure ni'ima ne. Wanda bai ba Allah ya bashi ikon yi, wanda ya kuma Allah Ubangiji ya hore mar abin da zai ci da iyalansa.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Wani hanzari ba gudu ba. Kin gani nan? Ban hana mutane su zo gidan nan ba, ƙawayenki da ƴan uwanki, amma a kiyaye ba na son a rinka ɗauko magana makwabta ana kawo gidan nan. In an zo miki da shi mijinki ya hana. Magana in ba na shawarwari ba ne, yaya za a yi ku zanna lafiya ku yi mazajen ku biyayya da iyayenku? Yaya za a yi ku cire hakkin makwabtaka? Ba na son a min taro a gidan nan. Kuma da kin ji makwabta wanda suke buƙatar taimako ba sai sun faɗa ba, ki sanar da ni a taimake su.
To.
Kin ji ko?
Shikenan.
Yawwa, a kiyaye wannan.
Ba matsala.
Ban gaya miki ba. Allah ya saka Hajiya Maryam Fantimoti da albarka.
Amin amin.
Kin san a hidimar auren nan kwandala ban kashe ba?
Allah.
Baya goyo marayu, uwar marayu. Ita ta yi komai. Kin ga wannan gidan? Duk girman wannan gidan ita ta gina mu.
Ba dai uwar ɗakin nan taka ba.
Ita dai da nake gaya miki, Ubangiji ya shige mata gaba, Allah ya mata jagora.
Amin.
Allah ya kawo da idan magauta.
Amin da sa
Yau Allah kuma ya mayar mata da alkhairan abin da take.
Amin.
Yau Allah ya jikan magabata. Hajiya Maryam Fatimota idan Allah ya kawo ya mace, in mace ta fara zuwa ta kwara zan mata. Sai dai faki haƙuri. Yawwa, ai Fantimoti ba abin yasarwa ba ne. Yanzu dan shiga ciki. Zan dan yayo shayi shaka min gurasan nan dan fara abin dan hanji na warware. A'a. Ai gwara hanji na dan fara warwarewa.
To shikenan ba.
Yawwa, ki bari ko zuwa an jima ne ki haɗa gura.
Ina magana. Mai gida magana nake maka.
Ina jin. To ina jin ki ake ciki.
Yanzu fi sabilillahi tun ɗazu nake maka magana ina ce ma zan je gida zan je na gaida mahaifana.
To an yi na iyayenki. Yanzu zaman da muke bai shaki ba.
Mai gida tun nan fa ka hana ni na je gidan ƴan uwana. Gaba ɗaya ka yanke mun zumunci tsakanina da ƴan uwana. Mahaifan na a ce ba za ka bar ni na je na gansu su ganni ba fi sabilillahi.
Ni ba aka ce ki bi. Sai aka ki bi mijinki sau da kafa ba wacce aka ki bi iyayenki ba. Ni ne aka ce in bi iyayena. Amma ke tun da Allah ya sa na aure ki to kin zama mallaki na. Kuma aljanna ki na ƙarƙashin kafata in na taki Ke da aljanna hira ki hango ana shiga.
A ce ba zan je na ga 'yan uwana da iyayena ba, haka ake yi?
To kin ga kin ja kanki matsala ma yanzu in na fita rufe gidan nan zan yi saboda ni ba na son santiri, ba zai yi ba a yi ta min shiga da fice da fice tarbe da tsora ki a kai a zo a rushe shi lokaci da ba zai yi ba. Kuma ciki da Allah.
Wannan gaskiya ba adalci ba.
Da Allah kuma ciki. Kuma sama.
Wannan ba adalci ba ne. Allah yana kallon ka kuma duk abin da
Haka kawai yanzu wannan kayan ke fita wannan iska ne gani ya kare miki kallo in zo a yi ta min buge-bugen ƙofa. Ki zaman ki annan, ni na san me nake ji. Ni na san me nake ji. Kai Allah na gode maka. Kai!
Dillalin zawarawa.
Hello, Aunty Z. Albishirinki. Aunty Z, wallahi ina tunanin wannan mijin ba irin na baya ba ne. Ke kin ga yadda yake ririta ni? Yake wani abubuwa na ce to. Eh mana. Ai in gaya miki ni yau tun safe na so ki zo kaji uku in gaya miki Aunty Z ya zube min su, in gaya miki na rasa yanda zan da su. Na ce wayyo Aunty Z da ta zo da safe ai da ta dan kora ita ma. Wallahi Aunty Z. Yi ke kin ga yanda yake mu?
Salamu alaikum.
Aunty Z bari za mu yi waya da ki zan kira ki.
Sarauniya kenan.
Ya dawo.
Sarauniya. Farin wata sha kallo.
San da zuwa.
Farin wata kike sha kallo. Kai ai ina ta sauri saboda na biya ta rumfa ɗan gara ɗan Ladi mai nama. Na ce to e ba min waɗannan. Zaɓa min.
Mai gida,
Ana zaɓa na ce a yanka na amarya ne.
mai gida me zan ƙara gani?
Ke dai kawai.
Mai gida banda kajin da ka kawo su ma suna nan ajiye ba a cinye ba kuma yanzu ka kuma ƙaro wani.
Kaji ai biki sani ba. Ina zuwa daman an ƙare gashi. Kin san ni a tsire na fi son wajiya.
Ko mai gida?
Alƙur'an wajiya. In dai baka ci wajiya ba baka san tsire ba.
Ko mai gida?
Eh.
Gaskiya mai gida ka wani kai ma ba.
Kina da aji. Yanda kike ɗiban tsiren nan kike zuba min a bakina, Allah Ubangiji ya sa a zuba miki lada haka.
Amin amin mai gida, amin amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya sa a zuba miki lada haka.
Amin amin mai gida.
Kai.
Cinye in ƙara maka.
Kuma ba to zan wajiya.
To mai gida.
Saman wajiya. Wajiya nake so. Wato, duk mutumin da bai auri mace da take son sa ba, ba zai huta aure ba.
Ko mai gida?
Ka auri wacce take son ka, kai ma kana son ta, to shine zaka huta aure.
Gaskiya.
Alhaji Haru gwamnati. Alhaji Haru yau kai ne a ƙofar gidan nawa, kai da kanka Alhaji Haru. Maimako in ma son gani na kake ka ce in taso in zo duk inda kake Alhaji ai zan zo ka isa. Ni ba na mai ta halarci Alhaji.
Gaskiya ne.
Kuma Alhaji sai ka ɗungumo ka zo Alhaji.
Gaskiya ne wannan.
To ya gida al'amura. Ya iyali ya kuma al'amura.
Alhamdulillah mun gode Allah. Alhamdulillah.
Ya mutan gidan. Ai ran nan ina tsaye na ga yaron nan su Hamu, ya yaro naka Hamu.
Alhamdulillah. Eh. Eh.
Da yaron nan da ƙaninsa Bandaru.
Ja'iri na ana yi sa wannan hula na sallah.
Sun ɗau hanya za su tafi makaranta. Eh?
Eh, na ana yi sa wannan hula na sallah yaƙi.
Wallahi.
Wai ya ce abba ya saboda rana ne nake sa, na ce a kai dai talla yan siyasa kake, sai ya ce a ba talla yake ba.
Eh. Wallahi kan.
To yau ko in ce abin da ya kawo ni sunan nan naka dai na Malam Laku-Laku mai dalilin aure.
Kuma. Na'am. Mm. Eh, eh, eh.
To wannan inkiya ta dalili ita ta kawo ni.
Alhamdulillah. Ko ka ce dillalin zawarawa. Ashe Alhaji na fasa gari na kara da birni da ƙauye kenan.
Ka san matata wacce ta rasa ai ko?
Allah sarki ake Allah sarki.
Allah ji kanta ya gafarta mata.
Lantana ba Allah gafarta mata.
To tun bayan tafiyar ta dai ayya bari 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 bari.
Ai Alhaji kai rashin mata. Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama.
Abin da yake faruwa nan shine guda ɗaya. Tun bayan rasuwarta nake ta ƙoƙarin ga yadda zan yi in mai da gurbinta.
Haka ne.
To Allah cikin hukuncinsa kuma ka san ba mu da lokaci saboda yanayi na harkoki na kasuwanci.
Haka ne Alhaji. Haka ne.
To saboda haka yau ɗazu kawai nake tunanin tunda ina da mai dalili kuma muna mutunta juna, me zai hana in yi maka magana?
Haka ne Alhaji.
Ita wannan ta gidan to na ga ya kamata in samu mata abokiyar zama.
Kuma da in dai ka saba da mace biyu ɗin nan, to fa in baka cika gurbi ba sai ka ga rayuwa sai a hankali.
To don haka sai na tako takanas ta Kano.
Sarki.
Eh, sai na ci bara in zo in same ka in ga yadda za a yi a samo min wata 'yar.
Allah sarki Alhaji. Haka ne. An gama. Alhaji ina da irin ka fa.
Kalanka Alhaji, in kalanka kake so ina da su sun kai uku a cikin wannan kundin.
Kai da Allah bar wanga batu da Allah wani kalata kuma.
To irin daidai wannan na san za su yi maka Alhaji.
Ana gaya maka nemo sandaleliya suka magana yarinya ya saffa saffa.
Alhaji akwai. Na fahimce ka, ka fi son a to bazawara ko budurwa.
Wannan kuma na baka zaɓi, amma ka san bana son mai ɗanyen kai.
Alhaji to in dai haka ne bazawara za a sama ma, ina da su. Wanda ta zaunu Allah bai kawo mahihini ba, kullum jira ake Allah ya kawo. To ita ce in Allah ya sa ta samu kulawa. Don yanzu wannan da nake son in nuna ma hotonta, in Allah ya sa an daidaita taku ta zo ɗaya. Ita matsalar ta mijinta ne yawan tafiye-tafiye. Ka san mata suna son a ce mazajensu su je su dawo suna kallon kayansu. Na san kai kanka Alhaji sai tema. Duk da daidai aka ce daidai wani karkataccen wani.
Zuƙi. Malam laku
Allah taimaki Alhaji Haru.
mai dalilin aure.
Allah taimake ka Alhaji Haru.
Wannan ta
Ta yi mako? Zubai daki.
Subi.
Zubi eh. Ga ta Zubaida gashi ta zubu.
Kai! Wannan baiwa Allah. Me labarin ta?
Labarin ta miji ta samu. Mijinta na farko matafiyi ne. Su kuma mata mafi akasarinsu ba sa son majazensu su yi dogon tafiyan nan ba su dawo gida ba. Suna son duk inda suka motsa su rinka ganin mazajensu a kusa da su. A fita a nemo a kawo. Sa'annan. To ya kake ganin wannan Alhaji Haru?
Ina ciki.
Zan kai ka har gidansu.
Yanzu za mu je?
A Alhaji Haru, ai yanzu fito wannan ni fa kaga Allah Allah nake gari ya waye. Yanzu ba duk ma ka duka kosan mako ba da. Sai ka ta bugawa ka ji ana cewa ba nan ba nan. To ka san in gari ya waye Allah Allah nake gari ya waye in fantsama.
Amma an tambaye ka.
Na'am.
Kana da tabbacin cewa ba ta yi aure ba?
Haba Alhaji, inda an mata aure da kaga na zara hoton. Ai ni duk wanda Allah ya sa ta samu mahinhini aka tsaya aka yi, to zara hoton nake. Shikenan tunda ta samu wani shikenan sai kuma in ɗora wanda kuma suke neman Allah ya kawo musu.
Shikenan ba matsala, abinda za a yi. Nan da yaushe zan jira ka?
Yanzu ina da contact ɗinta, ina da lambar wayarta. Ai duk wanda zaka ga hotonta a nan, to bayan adres ɗin gidanku in maka na bature, akwai lambar wayarta.
A san fa ni ba ɓata lokaci.
To Alhaji, ai kai mutumin arziki ne, kai ba yaro ba ne. Ai wannan aiki ne na yara.
A'a, ina maganar komai dunkulewa za a ba su tumunin kawai.
To Alhaji, Alhaji in ba dai ka canza ba ne sanin halinka da ne, ai ka kayan ɗaki ma kai kake musu.
Sai dai a ja shafa.
Ko yanzu ka canza Alhaji?
Laku laku mai dalilin.
Allah taimaki Alhaji.
Ah?
Ai ni na fi ka farin ciki da Allah ya sa.
Laku laku mai dalilin. Ah?
Aure. Allah taimaki Alhaji.
Ka taɓa zuwa u?
Umara wallahi ina dai ganin ana ta posting, kuma kullum buri na addu'ar da nake in nayi sallah Allah ya kai ni. In je in ziyarci manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ba ka taɓa zuwa umara ba?
Wallahi ban taɓa zuwa.
Idan komai ya daidaita.
To Alhaji. Alhaji. Alhaji.
Idan komai ya daidaita.
Alhaji.
Umar bana. Umar bana. Umar bana.
Ina jin ka.
Ungo.
Wahdahu la sharika lahu. Allah ya ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila da haske.
Ina jiran ka.
To shi kenan an gama Alhaji. An gama Alhaji. Ai ni kuma duk yadda zan yi in ga Allah ya tabbatar da wannan auren sai na yi. Umara a wannan karnin Alhaji. Aikin haji ana son ya gagari al'umma, amma dai arzikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai mun je. Gashi za a yi mun sulan umara.